Tun lokacin da Kotun Kolin Najeriya ta ba da umarnin tsawaita amfani da tsofaffin kuɗaɗen ƙasar kama daga 200 da 500 da kuma 1,000, aka so samun wata rudani a ƙasar na halaccin karɓan kuɗaɗen da ko kuma akasin haka. Yayin da wasu bankuna ke ba da tsofaffin kuɗaɗen, wasu bankuna kuma ba sa mu'amala da tsofaffin kuɗaɗen har sai suna jira har sai shugaban kasa ya ba da umarnin yin hakan. Daga Maiduguri ga rahoton Haruna Dauda Biu.
Tun ba da wannan umarni na Kotun Kolin Najeriya. Tun da farko dai an keɓe 31 ga watan Janairu a matsayin ranar da za a dakatar da karɓan waɗannan tsofaffin kuɗaɗe, wanda daga bisani ƙara sati guda. Har ma shugaban Muhammadu Buhari ya yi jawabi yana mai cewa ya san wahalhalu na jama'a ke ciki, don hakan ya ba da umarnin cewa a ci gaba da mu'amala da 200, wanda shine mafi karanci a cikin su, wanda yanzu kuma ake hakan. Sai dai gwamnan babban bankin Najeriya Mr. Godwin Emefiele ya ambato cewa a shekarar 2015 babban bankin Najeriya tana da tiriliyan 1.4 ne kawai, ko da aka tasan ma tafiya a shekarar 2022 ta tasan ma tiriliyan 3.23, kuma a cikin waɗannan kuɗaɗe ana tiriliyan 2.7 ne a hannun jama'a, wanda baya hannun bankunan. Wannan hukunci dai na Kotun Kolin Najeriya ya sake jefa mutane cikin rudani, yayin da wasu jama'a ke ganin cewa kotun kolin tana da ƙarfin faɗa kuma a aiwatar, wasu su kuma ke ganin cewa shugaban ƙasa ne kawai ke da furicin ƙarshe. Hakan ya sake jefa al'umma cikin halin ƙarancin kuɗaɗen a hannun jama'a, wadda tuni suka fara kira ga shugaban ƙasan ya yi wa Allah ya bi umarnin wannan kotu ya kuma yi wa 'yan Najeriya jawabi game da makomar wannan hukunci. Ga dai abin da suke cewa.
Kamar yadda aka ce shi mabiyin mai son biyayya ne ga abubuwa da kotu ta zo da shi, kuma yana son bin ka'ida. A gaskiyar magana shine a wannan lokacin ya kamata a ce mu gani a ƙasa ya bi ka'idan kotu. Abin da ya kamata shugaban ƙasa ya yi kenan. A babba daga cikin abubuwan da ya fi damun mu shine kamar rashin lafiya. Idan ka je ka asibiti, ba za ma ka gane wato kai ba komai ba ne sai ka je asibiti da mara lafiya. In ka je za ka biya kuɗi a asibiti, za su ce maka ba za su karɓi transfer ba. To ni ban san dokan ko ta tsallaka asibiti ba.
Tun da kotu ta yi magana akan wannan abun, ya kamata gwamnati ta zauna ta duba wahalan da talakawa suke sha. Misali, kaga kamar ni ba lafiya, na je siyan magani, ga jiki ba daɗi, kemis aka ce mun ba za a karɓa transfer ba sai farin kuɗi. Ina nake da farin kuɗi? Ina na ga farin kuɗi? Ai ni da amma ana siyan abu ɗin da farin kuɗi ne ba da transfer ba, amma doka ne an je kuma ba a samu ba. Ni gaskiya ban ji daɗin wannan abu. In ya zo da karawan kwana, ba ni ba, wa'yansu ma da yawa ya faru haka. Kaga hakan bai dace ba. Duk wannan wahalan akan talaka ne.
Kuma a gaskiyan zancen shine mu ba mu ji Buhari ya fito da kansa ya ce a yi amfani, ko federal government ta ce a yi amfani da wannan tsohon kuɗin ba. Gashi jama'a ana shan wahala. Kuma wannan application na tura kuɗin nan, in ka tura sai ya hangin. Saboda haka gashi kuma azumi ya gabato, muna roƙon Allah, muna roƙon shugabanni, dan Allah dan Annabi su duba mana wannan al'amarin da muke ciki.
Yanzu dai Kotun Kolin Najeriya ta ba da ranar 31 ga watan Disamban wannan shekara na 2023 a matsayin ranar za ta dakatar karɓar sababbin kuɗaɗen da aka musanya su da sababbi, wanda kuma shugaba Muhammadu Buhari ya ce 10 ga watan wannan Afrilu za a dakatar da karɓar tsohuwar naira 200, wanda mutane ke jiran ganin cewa kowane umarni babban bankin Najeriya za ta bi sakamakon karɓar wannan kuɗaɗe da aka musanya su da sababbi. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.